Ganewa sawarware gonar kai shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware.
Magana ne da kai. Alfarma nake so nema a gurinka. Allah isa za ka yi mini. In har ka min wannan alfarma, to ba ni da wani abu alfarma da zan ƙara nema a gurinka, ka gama min komai duniya.
To ina jin ki, kowace 'yan alfarma ce kike nema, insha Allah zan miki, matuƙar ba ta saɓa wa addinin musulunci ba.
Don Allah Jafar, ka sake ni.
What? Kin san me kike faɗa kuwa?
Na san me nake cewa mana.
A in kin sani sosai ki maimaita abin da kike faɗa.
Ka sake ni na ce.
In sake ki? Anya kanki ɗaya kuwa Rufaida?
Kaga, ko ma me za a yi? Yau zamana a gidan nan ya ƙare. Wallahi wallahi sai ka sake ni, sai na bar gidan nan.
Kin kusan abin da kike faɗa? To shikenan. Saki nawa kike son in miki?
Oho, ko saki nawa ma za ka yi min kana iya yi mini. Ni dai burina kawai ka sake ni. Na gaji da zaman gidan nan.
To ba zan sake ki ba. Rufaida, ki san kalaman da kike furta min kuwa? To shikenan. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Alhamdulillah. Ka ce yau zan zuba ruwa a ƙasa in sha. Burina ya cika. Na gode sosai sosai.
Ni wallahi amma har dariya kike bani. Wai dan Allah ke mai ina ce. Ha, to bari ki ji mai ya ƙara fito miki dai a mutum. Kin fuskance ni ko? Ni ba damuwa ta bace, kin gane ko? Wacce zan aura ko mata uku ne da ni a cikin gidan nan, ta ce ba ta son ta ga kowa. Ta ce tana son ta ga empty gida ne. Kin fuskance ni ai. Saboda haka na gaya miki, na ƙara gaya miki maganar nan. To kuma me kike son ta nana ta miki?
Habib, in za ka yi aure ba zai baka dama ka wulaƙanta ni ba. Ba mace ɗaya za ka aura ba, ko mace uku za ka aura mu zama mu huɗu. Wallahi zan iya zama da su don na san ba don ni aka yi ka ba. Habib, don Allah.
Ok, yanzu kin fi son mi ta kwan gaba kwan baya ke. Ko? To bari ki ji. Wallahi tallahi babu wani abu da zaki yi shi a zuciya, a fuskar ki wala a zuciya wai da zaki samu in ji imani ya zo min in tausaya miki. Kin fuskance ni ai, saboda yanzu duk duniya bana ji bana gani. Aure dole zan yi shi, kuma gida dole zaki bar min gidana. Saboda haka ki je na ce na saki ki. Ki tattara ina ki ina ki ki fice min. A'a.
Habib, saki.
Ba zan sake ki ba.
Ni ka saka Habib.
Ba zan kanwata ce ke? A'a. Mu tsaya mu ta abu guda ɗaya ne a'a.
Habib, dan Allah kar ka sake ni, don girman Allah.
To ki tsaya. Wallahi sai kin bar gidan nan.
In ka sake ni ban san da zan je ba Habib.
Allah sarki.
Habib, dan Allah ka tausaya wa rayuwana.
To ina ba zan tausaya miki, ina zuwa.
Habib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki fara yin gaba gaba.
Habib, dan Allah, dan Allah.
Wanke na rantsi da Allah sai kin fita. Dan Allah ki tashi ki bani. Ɗauki ɗauki ɗauki.
Habib.
Wato abokina, wasu 'yan abubuwa ne suke damuwa kuma da suke kuma wanda ni a rayuwa ba zan so a ce abubuwan sun kasance haka. Ka san ka fi kowa sanin ciwon matar abokina, irin yanayin zaman su.
Gaskiya zama ne da babu daɗi wallahi.
To, a Gaskiya ya zo ya same ni, ya gaya min abubuwa marasa daɗi.
Allah sarki.
Kuma ya nuna min cewa a yanzu a lokacin mai ɗakinsa ta yi yaji, ta tafi gidansu.
Ta yi yaji?
Ta tafi gidansu.
To,
Na san dai duk yadda zan yi na shawo kansa akan ya yi haƙuri.
Gaskiya ne.
A daidaita ya koma su ci gaba da zama. Na je na same ta a gida, muka yi maganganu da ita. Duk abubuwa shawarwari na gaskiya da ya kamata a ce na gaya mata, na gaya mata.
An ba ta. Eh, gaskiya ne wallahi.
To, sai inda gizo yake saƙar tasa. Wato, gaba ɗaya sai na shiga wata harƙalla. Inda ni na fuskanta daban, ita ma inda ta fuskanta daban. Gabaki ɗaya yanzu ita abin da take nuna min cewar fa ita ba za ta koma gidansa ba.
Ban gane ba za ta koma ba.
To bari ka ji, in fact bari in gaya maka cewar ita ni take so.
La
Ita ba za ta koma gidansa ba, ita ni take so.
Kai take so?
Ni take so.
Ba ta da tunani? Ba ta san irin dangantakar da ke tsakaninka da shi ba ne?
To, gaskiya ni ma na yi wannan tunani.
Ta faɗi wannan furicin? Har take tunanin kai take so? Ba ta san za ta iya haifar mana da matsala a tsakaninmu ba?
Ni amma gaskiya ina ganin cewa ba wata matsala da za ta faru insha Allah.
Gaskiya da matsala. Wannan abin in har zuciyarta ta amince da hakan, gaskiya taka ba za ta amince ba. Ko da kuma zuciyarka tana buƙatar aikata haka, wallahi sai na hana. Domin wannan aikin ba aikin Allah ba ne ba. Ka je aikata aikin Allah ka samu lada, haɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda izo isulu asulu khaira.
Amma abokina baka tunanin cewar maybe ko a zaman nasu akwai zalunci? Ka san ka ga mace fa ta dage akan abu.
Dan Allah Dan Allah tsaya.
Ita ma ya kamata a tsaya.
Na fuskanci cewa zuciyarka ta fara karkata akan yadda za a yi kai ma ra'ayin da ta gaya ma kai ma kuma ka biye mata, to fa ba zai yiwu ba.
Ba maganar haka ba.
Dan Allah ka tsaya, abin da nake so gane. Wannan mutumin abokinka ne, amininka ne, na san ka da shi. Dan yadda nake tsakanina da shi, haka nake tsakanina da kai, amma me a junanku kun fa alaƙa tsakaninku da ni. Amma magana ta gaskiya in za a fito a yi ta, ka je biko, diya da za a yi maɗa mace ce, za ka san ta inda za ka bi da ita har Allah ya sa zuciyarta ta karkata ta koma ga wajen mijinta. Amma ba zai yiwu ba wai yanzu ka zo ka nuna min cewa kai ma alamar ka nuna min kamar kana son ta.
Ni na nuna ma ina son ta?
A'a, na sani, ai ta ce tana son ka ko?
Ni dai na gaya maka cewar yarinyar nan idan aka tsaya aka bincika ko ita ma za in ka ga mace ta dage a abu, to in aka tsaya aka duba za ka ga cewar akwai ɗan zalunci a cikin lamarin. Ka fuskance ni? Amma yanzu dai kan mai gaggawar yanke komai, mu je mu jira tukunna, mu ci gaba da addu'a, mu ga me Allah zai yi. Mu dai burin mu Allah ya daidaita su, a ci gaba a zauna lafiya, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma abokina ka san wani abu cewa ka yi ƙoƙari iya ta yadda za ka shawo kanta.
Yawwa.
Amma wannan magana gaskiya ba za ta yi ba.
In Allah ya ba matsala abokina, ba komai, in Allah ya da abokina ba matsala.
Ha ba komai. Na gode, na gode. Amma gaskiya abin nan ya bani mamaki.
Ba haɓa, kar ka damu wallahi.
Wallahi sai na ji kamar ni abin ya fara a kai.
Kar ka damu wallahi abokina, kar ka damu wallahi. Wallahi kar ka damu.
Allah ya sauke.
Na gode abokina, yawwa.
Na gode. Za ka shiga can ke?
Zan shiga in Allah ya
Ba matsala, ni ma zan je nan in Allah ya yarda zan dawo za mu haɗu. Allah ya sauke.
In Allah ya so.
Allah ya kiyaye.
Amin, na gode fa.
Yawwa, masha Allah.
Sai mun haɗu fa.
Yawwa, Allah ya kiyaye.
Sai mun haɗu. Ƙaramin ɗan iska. Har ni za ka zo ka samu ka ce za ka yi wa wa'azi. Yarinyar nan in je in same ta, yarinyar har fari take mun. Fari take mun, ta ne mun yanga.
Na san za ki mamakin gani na wurinki, wataƙil ki ringa sake-sake a cikin zuciyarki na ababe ɗaya da yawa. Wannan ba abun mamaki ba ne ba, kuma kina da dama ko kuma in ce zuciyarki na da dama da za ta yi sake-saken da take buƙata ta yi sake-sake. Abin da ya kawo ni wurinki bai wuce abu ɗaya ba ƙwallon ƙwal.
Ya za a yi ke fa tsohuwar mata ta ce, na sake ki, yanzu a ce wai kin zagaya wai abokina zaki aura. Kina tunanin kin mun adalci kenan? Kina tunanin zamantakewar da muka yi da ke ta adalcin ƙarshen adalcin da zaki mu kenan?
Adalcin zuciyata ai nake bi ba adalcin. Ka gani yanzu Habib shi ne namijin da na zaɓa zan iya rayuwa da shi. Shi ne kurzon zuciyata, shi ne namijin da kaɗai nake tunanin zan iya rayuwa ta. In ci duniya ta da tsinke ba tare da ya uzura wa rayuwata ba.
Kina nufin kin shirya wannan auren kenan tun kina cikin gidana kenan ko? To ki sani wannan auren lalataccen aure ne. Tunda tun kina da aure kuka fara shirya wannan munakisar da kika shirya da ke da shi.
Ai na ci ka sani dama tuntuni.
Au haka ma zaki faɗa ko? To wannan auren da shi da toka babu su da bambanci, ba su da maraba, kuma bai taɓa yin tasiri ba. Ki rubuta ki ajiye.
Kar kai wa aure na baki.
Ai auren ki da baki ya zo ba yi masa nake yi ba. Kuma ki zuba ki gani, ki ga gani yadda auren naki zai tasiri.
Ka san me yake bani mamaki kuwa? Irin yadda mutane suka sa mana ido akan aure na ni da kai. Gaba ɗaya abin yana bani mamaki. Wai ni mai aibin aure na da kai ne?
Bari ban gaya miki, yanzu idan za ki tsaya ki abu kawai ki tsaya ki abu. Amma yanzu in kika dakata mutane, billahi lazi nan da nan ba za ki iya zuwa ba. Ni ban ma san suna yi ba, kuma can duk wanda ya yi mai kyau kansa.
Ni dai na san aure na addini ma bai haramta mana aure ba. To ta me dan me isa za suke nema sa haramta mana aure na da kai? Kowa ya sa idonsa, kowa idonsa yana kanmu.
To idan mutum yana ganin zai shiga hurumin Ubangiji ba ga gurin ba, sai mutum ya zo ya gwada ya gani aiko in zaman haramun muke. Zama muka yi na aure, na ba da sadaki, shaidu sun tabbatar da ni mijinki ne, kin zama halaliyata. To kuma me na wani surutai in kika dakata mutane ina gaya miki babu abin da za ki iya. Sabida haka kullum ina nuna miki me abin da ya shafe mu. Ko ba haka ba ne? Kin san ki Ado, ado, wannan ɗan murmushin naki, kin san duk duniya ina son in ga murmushin nan naki. Gaba ɗaya sai in rasa ina zan sa kaina.
Wai kai me yasa abun zolaya baya ma wahala ne? Ni ko ina da ƴar wata matsala da nake son zan yi magana dama akai.
To yanzu idan ban da abinki dududu yau kwanan ki nawa da zuwa gidan nan fi sabilillahi. Na ga har yanzu in dai magana abinci ce ga abinci nan a cikin gidan nan. Babu abin da babu a ciki. Kuma wace irin matsala ni ba na son ji ana kiran matsala wallahi.
Dama akwai wasu 'yan kuɗaɗe da nake so zan yi amfani da su. Ka san ƙanwata ta dawo daga makaranta kuma ta kusa komawa. To akwai 'yan sayayya da nake so zan mata. Sannan kuma Ahmad motarsa ta lalace yana buƙatar gyara. To dai gaba ɗaya dai kuɗin ba zai wuce 250,000 ba ma dai. Amma ko 200,000 na samu sai in manage.
Gaskiya ne. To amma banda abinki ina ganin cewar ai Ahmad ɗan uwanki ne ba Ahmad nake aure ba. Haka ƴar uwanki ba ita nake aure ba. Matsalar Ahmad matsalar ki ce. Matsalar ƴar uwanki matsalar ki ce. Ba ruwana da wai mota Ahmad ta lalace wai A nemi wani abu ko ita waccan za ta makaranta ni zan wannan. Da can wa yake biya musu? Ko yanzu kawai shi kenan saboda to kin ga bari fa in gaya miki. Ni fa ba haka nake ba. Yanzu hakan nan da kike gani na zaman da kika ga na yi a nan tunani nake yi ya za in samu na Gulda.
Gulme?
Gulda ko Star ko Heineken.
Me Gulda kuma?
Giya.
Giya.
Tabbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan
Ashe dama ɗan giya na aura ban sani ba.
Ga zahiri kin tabbatar yanzu? Ga zahiri kina gani? A kanki. A kanki. Yawwa. Don na sha Gulda ko Star ko wannan giya sai ki gaya min menene a ciki.
Babu shakka Fauziya ta cuce ni. Ba haka ta ce min mijinta yake ba.
Duk gidanku da nake zuwa zance ba kya jin warinta ko ba kya ganin alama. Da can baki ankara ba sai yanzu za ki zo min da iya yi saboda kin gaya min matsalar ƙannenki ko na ce ba zan yi ba ko ba ni da shi. Amma ai da na faɗa miki haka ai ba za ki ta wannan tunanin ba. Da na bayar ai ba za ki ce an cuce ki ba. Za ki dinga wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a kanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanki. Mutuniyar banza mutuniyar wofi. Za ki zo min da wani salo. Kin isa ki hana ni shan Gulda ta ne? Wallahi fita zan je in kwankwada.
Ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tadawa.
Ni na kasa ganewa, ka zauna sai tagumi kake yi. Idan wani abu ne ke damun ka ka faɗa min mana, amma ka zauna kana tagumi, me yake faruwa ne?
Lafiya, amma kuma ba lau ba wallahi. Ga baki ɗaya tunani nake yi wallahi, kuma tunanin makoma ta kawai nake yi.
Makomaka kamar yaya? Wani abu ne ya faru haka?
To, tunanin makoma mana. Gaba ɗaya wallahi ni yanzu nan da kike gani duk da na sani nake yi. Saboda na yanke wani jin daɗi na da nishaɗi na. Ni dai na san cewa baki fi ni fari ba. Sannan na yi imani ga Allah cewar na yadda da hanci na. Na san baki fi ni hanci ba. Sannan gashi ni ba na sa hoda ba na kwalliya, amma na fi ki kyan gani. To gabaki ɗaya da na sani nake na makomata da kuma da na sanin ma wai ni mai isa na aure ki. Dan Allah dan annabi. Saboda billahi lazi gaba ɗaya in na ganki sai in ji duk irin farin cikin da nake yi sai in ji raina yana ɓaci. Dan a yanzu haka wallahi da kin san irin baƙin cikin da nake ji zama a kusa da ni da kike, wallahi ji nake kamar in ɗauko flag zuman can in bubbuga miki ita akan ki, wallahi haka nake ji.
To bismillah.
Amma kin zo kin takura rayuwata, kin dame ni. To ba dole ma in yi tunani ba, kuma ba dole ma rayuwa ta yi min abin nan ba. Kin raba ni da jin daɗi na. Babban amini na da nake haɗuwa muke zama da shi, yake ban shawara ta gari, yake bani shawarwari na irin na amintaka. Gashi yanzu sanadiyarki zumuncin mu ya lalace ni da shi. Dan me ba zan yi tunanin rayuwa ba? Amma da ike mahaukaciya ce ke gashi wai tambaya ta ma kike, wai tunanin me nake yi?
Amma sai yau na tabbatar da kai cikakken mahaukaci ne.
Ni kike cewa mahaukaci?
To da me in ba mahaukaci ba?
Ni kike gaya mahaukaci?
Kai ka kalli tsabar ido na kake gaigaya min wa'annan maganganun?
Ni kike gaya wannan maganar?
Kai da can da zaka auro ni baka duba ba ne ba, ko kuma a'a dole aka yi maka, ko kuma a'a ba a hayyacinka ka aure ni ba. Sadaki fa ka bayar ka aure ni, sai yanzu zaka ce ka yi da na sanin aure na?
Amma ai akwai abin da za ka yi shi cikin rashin sani, tsotsayi, sannan kuma in aka yi ma baki, in akwai baki a tattare da kai kana yin abu cikin rashin sani, to baki ne imin yawa, kuma bakin ma da ya min yawa ai ba baki ne na Allah ya wade ba. Kin san baki ma a fiye ce ma Allah ma albarka, Allah ma kaza, Allah ma kaza, yana taɓa mutum. To wannan ne taɓa ni har ido na ya rufe na zo na aure ki. Haka kawai muna zaman lafiya ni da matata, haka kawai annoba da bakin duniya, haka kawai ban san me ya faru ba, ko da yake ba yin kaina ba ne, na san ana iya zuwa gurin malamai a je a shawo kan mutum. Haka kawai na zo na ebo ki, in fari ne ai baki fi ni ba, Ina ƙara gaya miki. Sannan hanci, ki duba hanci na ki gani. To bari ki ga hauka. Gidan hauka kika zo yarinya. Alƙur'an za ki ga hauka. Zan tabbatar miki da
Mai dogo na hange shi ke da ganewa.
Ya ya. मिल गया मिल गया तेरी चाल में कोई मिल गया मिल गया कोई मिल गया। Ba za ki buɗe ba, ba za ki buɗe ba. Lubana. मिल गया मिल गया कोई मिल गया मिल गया। ये
Lafiya kake ta kwala min kira haka?
कोई मिल गया मिल गया मिल गया
Habib, warin giya fa kake yi fa.
कोई मिल गया मिल गया
Habib, yanzu wannan rayuwa kuma ka zaɓa wa kanka?
कोई मिल गया मिल गया मिल गया मिल गया
Wannan rayuwa ka zaɓa wa kanka?
मिल गया।
Wallahi ba zan zauna a gidan nan ba.
Ina ruwanki?
Kana wannan rayuwa zan iya zama da kai? Gwanda ka sauwaƙe min na tafi gidanmu, wallahi ba zan iya.
Gidan tsohonki ne ya cika man na ce ruwa ko ya cika man na ce ƙofa.
Ba abin da ya cika maka, amma ko ma me ni dai ba zan zauna a gidan nan ba, sai ka sauwaƙe min.
To milgaya milgaya ha milgaya milgaya ha.
Ha. Allah ya canza maka rayuwarka, kai kuma haka rayuwarka ka zaɓi za ka yi rayuwarka.
Ni ki haɗa da Allah, ki haɗa da Allah ko? Ni
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, a'a ba kai ba.
kika haɗa da Ubangiji? Ni kika haɗa da Ubangiji ko?
Ba kai ba, ba kai ba, ka yi haƙuri.
Ni kika haɗa da Ubangiji? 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 Ni kika haɗa da Ubangiji?
Ina wuni lafiya. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Kuma gaskiya ni fa ba zan ɓoye miki ba. Wallahi na gaji da zaman gidana. Yanzu kuma Habib ya canzo wani sabon hali. Wannan dai abun da ba a son faɗa dai Umma yanzu dai shi ya koma yi. Wannan dai abun da ya Umma. Umma giya yake sha. Tunda dai na ɓoye miki kin ƙi ganewa giya yake sha. Wallahi Umma da gaske nake, kin san ba zan mishi ƙarya ba. Wallahi ba sharri nake mai ba.
To gaskiya ni dai Umma wallahi na gaji. Ni dai yau sai na bar gidan nan. Na gaji, na gaji da zaman gidan nan kwata-kwata. Duma abin da za a yi yau sai dai kin gani.
Kin gama wayar? Na ce kin gama gaya mata? To bari ki jin gaya miki. Mama da kike gaya mama, mama ke ta haifa, kuma ke ta isa da ke, ni ba ta isa da ni ba.
Da Allah ka ga malam dakata. Duk abin da za ka iya tsaya iyaka na, amma kar ka ƙara sa mama na a ciki. Ba na so. Kai duk rashin mutuncin naka ma gaba ike yi ko? To ka tsaya iyali, kar ka sa umma a ciki, ba na so.
Kuma ko me za ki gaya mata, kina gidan nan, dan ba za ki fita ba, wallahi ba zan taɓa sakin ki ba a cikin gidan nan. Kin gane ai, saboda haka kina gidan nan mutuka raba a cikin gidan nan ke yanda ɗillin takan yi ɗillin haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Kin gane ai ko? To saboda haka ki bi ni a hankali. Saboda haka yanda ɗillin takan yi ɗillin haka ma ɗillin takan yi ɗillin. Yanda kika raba ni da matata wacce take bi na take min duk abin da nake so. Wallahi kika raba ni da farin ciki na. Wallahi tallahi ke da ke farin ciki a gidan nan. Kuma gidan nan yanzu kika fara zama a cikin gidan nan. Kuma wannan wayar da kike gani ba sai akwai waya a hannunki har kike samun dama ki kira umma ki gaya mata ko? To wannan wayar daga yau ta zama haramiyarki, sai kuma na ga da wace waya za ki ƙara kiransu.
To wallahi tallahi yau ba abin da zai sa ba zan bar gidanka ba, kuma sai ka bani wayata. Wallahi yau sai na bar gidan nan. Ba abin da zai sa in ci gaba da zama a gidan nan.
To bari in gaya miki abin da baki sani ba. A yanzu haka kaf ƙofofin gidana a rufe suke. Na rufe su da kunkuri kuma kiɗin yana wuri. Saboda haka in za ki iya bi ga hanya nan, ba kina da ƙarfi ba, za ki iya zuwa ki murɗe.
Kaga malam, ba ni wayata. Ka bani wayata na gaya maka.
Za ki iya zuwa ki murɗe miki kwata.
Ba ni waya.
Gaskiya ne, ina jin ka.
Ban taɓa sanin cewar a rayuwa ina da masoyi da ya wuce ka ba. Kuma ban taɓa da na sani a rayuwa irin wannan lokacin ba. Kuma na yi abin da a rayuwa ya zo ya dame ni, na rasa inda zan sa rayuwata. Wato gaskiya abokina, cin amana bai ba. Kuma duk yanda kake da mutum, duk yanda kake da mutum ka zauna lafiya da shi ya fi komai daɗi. Ba irin shawarar da baka bani ba, amma duk na yi watsi da shawarwarin da ka bani. Na zo na auri yarinyar nan, na rabu da matata wacce babu irin abin da ba ta yi min. Duk wani abu da ka sani biyayya irin ta aure ba irin abin da ba ta yi min. Na zo na kore ta, na ci mutuncinta, na ci zarafinta. Na zo na auri wannan yarinyar, ashe yarinyar nan duk duniya ba mara mutunci irin wannan yarinyar. To ni ba ma ita na fi ji ba abokina, a'a, ina duba dangantakar da take tsakanina da abokina yanzu babu ita, ta riga da ta lalace.
Ni dama na san za a zo wannan gabar. Ni da kai na je na same ka. Muka yi tattauna da kai akan lalle lalle ka bar wannan yarinyar, amma ka ƙi, ka murza idonka, ka murza kwalli. Zuwan farko fa da kai waje na nuna min fa kai cewar ita ke son ka. Bayan ka je biko, Me ya kawo wannan? To gashi, ni na san wallahi haka za ta faru. Yadda ta yi mai wallahi haka za ta yi ma. Shi sa na bi ka ta lalima ka rabu da wannan yarinyar, gwanda ka je ka yi musu sulhu, tunda aure dama ya gaji haka. Yau a saba gobe a shari'a. A ci gaba da haƙuri domin kowa mu iya mutu zaman haƙuri suke yi da mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne abu.
Yauwa, to shi ma ije i zaman haƙuri da ita. Ko ba haka ba? Ita ma ta zaman haƙuri da shi. Amma kai kana ganin cewar kamar ka samu huce takaici. Kana ji na?
Ni yanzu shawarar da na riga da na yanke abokina, ba wani abu ne sa gana ne ka ba yanzu. Na zo ne in ma sallama, kuma kai kaɗai kai ka sani. Ni yanzu daga nan da kake gani na, daga nan in na bakka, to in Allah yadda babu inda zan dosa sai Kwatano. Gara in je Kwatanon ƙarasa rayuwata a can. Amma a dai ni a nan garin ba zan iya rayuwa ba, domin me? Da wani ido zan kalli mutane? Da wani ido mutane za su kalle ni? Me zan kalli mutane in ce musu? Me zan kalli abokina in gaya masa?
Magana tafiya da kake duk ba zai fushe ka ba. Inda za ka je baka san me za ka je ka riska ba. Gwanda ka zauna ma a nan ka yi haƙuri da rayuwa. Ka je ka same shi ka ba shi haƙuri. Dan Allah abin da ya faru ƙaddara ne, kuma na san wallahi zai haƙura. Kai ma kuma kashina. Dan da zafin zuciya a tattare da shi, ka san cewa auren da ka wallahi ba zai bar ka zauna lafiya ba. Tare fa za fa mu je mu zauna waje ɗaya, ni mu'amalan mu, kai ma kashina. Kawai ni ina ganin wannan kamar ya fi sauƙi. Ka je ka same shi wallahi zai haƙura, tunda Allah ya riga ya kaddara ya aure ta ka aure ta, ba na abu ba ne ba. Ko ba haka ba?
Kuma na ji daɗin wannan shawarar da ka bani, kuma zan yi wata alfarma a gurinka abokina.
To Allah isa zan iya.
Ba zan iya haɗuwa da abokina iya ni da shi ba. Zan so a ce duk lokacin da za mu haɗu da shi ya kasance kai ma kai ne jagora da za ka haɗa mu ka zaunar da mu domin mu fuskanci juna.
Wa da ni? Ai ba zai yi ba. Ka san cewar fa ni na je na same shi fa na gaya mai cewar fa kana neman fa matarsa fa. Kuma yanzu ka zo ka ce a sai ɗauka ba kenan in na zo zan sa ne munafunci wajen ka nake zuwa ne munafunci, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan haka ni dan Allah wannan maganar kawai ka bar ta ka je ka same shi kai da shi. Wallahi zai haƙura, mutum ne mai sauƙin kai kuma ya san cewa Allah ne ya jarabce shi da haka. Kawai.
Allah ni abin da nake so da kai maganan nan dan Allah mu batta. Kuma duk duniya, duk duniyan nan tun da na samu matsala da ba ni da wani wanda zan zo in gaya wa halin da nake ciki da ya wuce ka.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ni maganan ma ba na son ma a dinga ta da ita. Dan Allah.
Dan ma ni gaskiya ka ga tafiya ta kawai ka je ka same shi ka ba shi haƙuri kuma ka san zai haƙura. Ka yi haƙuri abokina, ni wallahi wuce.
Abokina.
Dan Allah ka bi wannan magana. Kawai ka yi haƙuri ka je ka same shi ku yi magana, kai ma ka san cewar in mai zafin zuciya ne mai fushi ne wallahi auren da kuka yi da ita wallahi latin ya ɓata ma. Tare fa muke zama waje ɗaya, kai ma kuma ka shina. To kuma yanzu ko riga ko rabu da ita sai ka kasa zuwa ka bashi haƙuri. Ka bashi haƙuri, abin da ya faru kawai shikenan.
Ka ga tafiya ta.
Ka yi haƙuri dan ni wallahi sauri nake. Zan je sallah, kiran sallah ake wallahi zan je sallah.
To ba matsala. Na gode abokina. Na gode.